الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم. إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
نعم. وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Yanwa mahalarta wannan masallaci mai albarka da ke nan Damsawo, haka ne ko? A nan Jimetan Yola, barkanmu da wannan lokaci mai albarka da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma na Ramadan na hijirar 1445, wanda kuma shine Ramadan na shekarar 2024 miladiya idan ta inganta. Yau shine tafsirinmu na biyu insha Allahu ta'ala a wannan wata mai albarka, wanda muna tafsirin Sura ta 39 a wajen saukarwa, Sura ta 7 kuma a jeren giyar mushafin Alƙur'ani ita ce Suratul Araf. Jiya mun yi tafsirin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, inda Allah ta'ala yake umarta ‘yan Adam cewa in za su je kowane masallaci ɗakin Allah, to lalle su yi gayu. Sannan kuma Allah ta'ala ya ce kowa ya ci ya sha abin da Allah ya huwace masa, amma fa ban da ɓanna, domin Allah baya son maɓannata. Wanda muka yi bayanin adan nan da ake magana ba ana maganar rufe al'aura ba ne in za ka masallaci, ana maganar wani abu da ya daɗu akan haka, ya zama sutura ta kamala, sutura ta mutunci, kamar yin kwalliya tun daga naren juma'a da ake da mafi kyawun kaya, hatta yin asuwaki, sanya turare, duk yana cikin khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Sannan muka ji Allah subhanahu wata'ala da ya ce banda ɓanna, yana nufin yawaita cin abinci yadda ya wuce, wato yadda ya kamata, shi kanshi ɓanna ne. Sannan mun yi bayanin a yanayin da muke ciki, ko kana da dama yadda wasu abin da za su ci yake masu wuya, to kai ma sai ka ɗan riga ɗaga ƙafa saboda tuna waɗanda ba su iya samu ba. Yana daga cikin abin da ya kamata mu ja hankali a kansa game da wannan ayar kafin mu wuce gaba, shine wato akwai wani al'amari da mutane suke wasa da shi, wanda duk yana cikin abin da wannan aya ta hana, shine me yawan cin abinci ko kuma ci a yi mankas, maƙil, tatul, ba masaka tsinci. Ba koyaushe aka yadda mutum ya yi haka ba. Inda kaɗai aka yadda musulmi ya yi haka in yayi kwana da kwanaki bai samu ya ci ba.
Sai ya samu kuma akwai barazanar nan gaba zai iya daɗewa bai ci ba. To wannan shine ake samun mutum ya zama cewa ya yi tatul har ya zama cewa ba masaka tsinke. Ina aka samu wannan? An samu wannan daga karantarwar sahabbai, wanda kuma abin ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai a gaban sa ma akai. Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce wallahi wani lokaci yunwa takan addabe shi ya rasa me zai ci, har ya zo masallaci in aka gama isha'i ya wuni bai ci ba. Ya ce sai ya ta tara manyan sahabbai yana tambaya, da Allah me za ka ce game da aya kaza? Da Allah tambaya nike game da aya kaza. Ya ce wallahi kuma ba karatun nike nema ba, a'a, so nike in samu wanda zai ce a'a mu je gida in ma bayani, bayanin na da tsawo, saboda in an je gidan ya ce to zan samu in zai ci abinci mu ci tare. Allahu akbar. Ka duba bayan Allah, sabon manzo Allah Abu Huraira shi yake tsanta kansa haka. Ya ce to ran nan na zo na tsaya, kowa na tambaya yaya ma'anar aya kaza, kawai sai ya bani ma'anar aya kaza, kawai sai ya gaya mun iya abin da ya sani. Babu wanda ya yi min abin da shi nake so. Ya ce can sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fito masallaci. Ya ce yana gani na manzon Allah sai ya gane abin da ke tare da ni, ya gane lallai ina cikin matsala. Manzon Allah ya ce ma Abu Hurairah zo mu je. Sai aka tafi gida. Manzon Allah ya shiga tare da Abu Hurairah. Yana zuwa ce mai kuke da shi? Suka ce ga wani ɗan nono nan da muke da shi. Aka ɗauko. Ana miƙa masa wannan nonon sallallahu alaihi wasallam, sai ya kalli Abu Huraira sai ya ce je masallaci ka kira duk waɗanda ke nan mabukata. Abu Huraira ya ce ni dai na ga tu kawai dai na tafi ba don so na ba, ni da na so kawai ya ce shanye, in ma ya ce min shanye kawai zan ɗan yi amfani da shi ne in ɗan samu ƙarfi. Nono ne cikin ƴan ƙaramar ƙwarya. Abu Huraira ya ce haka na je na kira mutane daga masallaci suka yo zuga suka taho, kowa yana buƙata. Manzo Allah da ya miƙo min sai ya ce miƙa masu. Ya ce Abu Huraira ya ce na miƙa masu, wannan ya sha, wannan ya sha, wannan ya sha, wannan ya sha. Dama duk sun zo sun kakkama wuraren zamansu sun zauna. Manzo Allah ya ce wa Abu Huraira khudhil qadha wa atihim, ɗauki ka ba su. Ya ce haka nan dai na ɗauki wannan abun nan ƴan ƙwaryas ko ɗan akushin marar hannu shine qadah, sai na zo ina ba su ɗaya bayan ɗaya, wannan ya sha, wannan ya sha, wannan ya sha. Ya ce har duk suka gama sha na maido wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya ƙoshi. Manzo Allah da ya riƙe ya duba, ya riƙe abin a hannunsa ya kalla, sai ya ɗago kai ya kalle ni sai ya yi burbushi. Wato manzo Allah duk ya sa abin da ake ciki. Da gangan yayi ma Abu Hurairah haka, shi yafi kowa jin yunwa, shi yafi kowa buƙata, shi ya tsaya dan a kira shi ya zo ya sha, amma shi aka hana aka ce ba su. Manzo Allah wani lokacin yayi masahabbai irin waɗannan wannan abin sai ga kamar yana testing ability, abinda Bature yake ce ma testing ability. Ka gwada ka ga za a bi ka, ka gwada ka ga ya suka ɗauke ka, ya suka yadda da maganarka sallallahu alaihi wasallam. Kai yanzu in aka yi ma wannan gwajin shikenan, ce ka wallahi ba zai yiwu ba, ina to yo shi wannan wushi kana zama kusa da shi kana ƙara haɗuwa da bala'i, ni wallahi ba zai yiwu ba. Kafin ka bari ka ci jarabawa ma gudu za ka yi. Haka ne ko ba haka ba? Illa man rahimallah. Manzo Allah yayi murmushi, sannan sai ya ce ya Aba Huraira ishrab. Abu Huraira to sha. Fasharibtu, ya ce sai na sha. Da na sha na miƙo mai, manzo Allah ya ce ishrab, sha. Ya ce kai ban gushe ba ina ta sha, ina ta kima, ina ta sha. Da na bari sai ce sha, da na bari ya ce sha. Ya ce har na ce wallazi ba'athaka bil haqqi ma ajidu lahu maslaka. Na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya Allah kenan, wallahi ba sauran mashiga. Ban ji wata mashiga ba, ba inda nonon nan zai shiga, ko ina ya cika. Daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya anshi wannan akushin ya ce alhamdulillah.
Ya ce bismillah, sannan sai ya shanya kayansa. Dama mai hana ya ƙare? Tabarruki ne, in baka sani. Tabarruki ne ya hana ya ƙare. Ɗan ƙaramin akushi ne, ba wai kaɓaki ba ne. Amma mutane da yawa, duk talakawan masallaci, wanda da yawa sukan zo nan saboda su samu abin da za su ci. Wannan hadisin yana cikin Sunan Tirmidhi da lamba ta 2477. To me yasa muka kawo wannan? Wala tusrifu da Allah ya ce banda ɓanna a wajen cin abinci, to baya nufin idan ka daɗe baka samu abinci ba ka same shi, to baya nufin kuma ku rabu da shi da wuri. A tun da ka daɗe ba ku gamu ba, kuma akwai yiwuwar a daɗe ba a ƙara gamuwa ba, to wannan ya nuna kana iya ci da yawa. To amma jama'a, in ba haka ba, in ba irin wannan ba, to lalle ne sai mun kula game da yadda muke yin tatul. Balle jama'a, wani yanzu saboda ya yi azumi, yanzu haka yana nan nishi yake, ƙila ma ya zauna can baya ne don ya kwanciyarsa, saboda bai iya ma zama. Ai kun ga wani a kwance can ko? Ƙila bai ma iya zaman saboda ya cika, ya cika, ya cika. Kun sa ya tashi. Alhali ba haka ake so ba. Gwargwadon yadda kake cika cikin ka ɗam-ɗam, gwargwadon yadda kake kiran rashin lafiya. Shi yasa likitoci suke cewa na musulunci, at-tibbu kulluhu majmu'un fi hadhihi al-aya. Malam Ibn Juzi ya faɗi haka a cikin tafsirinsa, juzi na 1, shafi na 300. Ya ce wato dukkan magani an tattara shi a cikin wannan aya. Cika sha, amma kar ka wuce gona da iri. Cika sha, amma kar ka zama kullum kai sai ka yi tatul. Kai, ta kai ta kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma mala'a adamiyun wi'aan sharran min me? Min batanin. Bihasabi ibni adama akalatun yuqimna sulba, fa in kana la mahala fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk duniya babu wata jaka, jaka, mazubi, salka ta sharri da ɗan adam yake cikawa kamar cikinsa. Cikinka, in dai kana cika shi tatul kullum, to ya zama maka jaka sharri. Yanzu waninka yana can yana so ya zo karatun, matsalar shine ya yi oba. Murginawan ma da ƙyar yake yi, balle har ya tashi ya tattako. Ma mala'a adamiyun wi'a'an sharrun min batan. Manzo Allah ya ce, ai ya ishi ɗan adam, duk ɗan adam mai hankali ya ishe shi ‘yan lomomi. Yuqimna sulba, waɗanda zai sa ya tsai da tsatsansa, ma'ana ya samu rayuwar da zai samu ya bauta wa Allah. Sai manzo Allah ya ce in ba makawa sai ya wuce ‘yan lomomin uku haka zuwa biyar, sai ya wuce su. Fa thuluthun li ta'ami, to abin da ake so ya riƙa kasa cikin shi uku. Kashi ɗaya na abinci ne, kashi ɗaya na abin sha, kashi ɗaya ya bar shi don ya yi lumfashi da kyau. To wani gaba ɗaya yake haɗawa yana zubewa. Na abincin na abincin ne, na ruwan ma na abincin ne, na lumfashin ma na abincin ne. Da haka da ƙyar yake lumfashi. Ruwan ma in ya ɗora shi kamar kan ƙirji ya zuba. Wallahi wannan ba daidai ba ne jama'a. Ba daidai ba ne. Abinda shari'a take so ka bi saisa saisi. Wanda wannan hadithin yana cikin Sunanu Tirmidhi da lamba ta 2380. Rashin kiyaye doka ta irin wannan hadithin yana sa ka zama cikin wanda ya ɓanna a wajen ci da sha. Wanda aya Alƙur'ani kuma ta ce mana kar ai ɓanna. Idan kana ɓanna a ci da sha, to za ka zama kafiri wanda yake ci kamar da ciki uku yake ci, kamar da ciki kala uku yake ci. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shi kafiri ya akulu bi thalathati am'a, Kamar ciki uku gare kafiri haka yake, kamar ciki uku gare shi. Amma musulmi ya akulu bi mi'iyyin wahid, yana ci ne da ciki ɗaya. To kar ka kuskura ka zama kamar wanda yake kafiri, wanda yake ci da ciki uku. Ka ɗauki cikin ka ɗaya, ka yi koyi da ci irin na annabawa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma'asharal anbiya la na'kulu hatta naju'. Mu kun gan mu nan duk annabawa, dukkan mu annabawan Allah, wallahi ba ma ci sai mun ji yunwa. Amma wani idan shi idan abinci wallahi sai ya raba su. Ko me ya ci, in dai ya ga wani abinci, balle ya ga irin abincin da akwai kwaɗai a ciki, akwai mai kwamai, to sai ya raba su. A'a, ka zama mai tsari. In baka jin yunwa karkaci. La na'kulu hatta naju' wa idza akalna la nashba. Yace idan mun ci kuma ba ma ƙoshi. Haka annabawa suke, in sun ci kafin su ƙoshi suke tashi, da sun kawar da yunwar ba su ƙoshi ba sai su bari haka, sai su haƙura. Kai haka kake? Ha? Wani fa gashi babba mutum, kamar mutum, amma Allah cin yara yake yi. Ka san cin yaro ko? In ya ƙoshi sai dai ya ce, mama a tuye ni, a tuye ni. Wai ya bingire ma ya baccin bai iya. Cikin yayi nauyi yana jin shi wani jagob, sai dai ya ce a tuye ni. A ture shi kawai ya faɗi ya bacci. Ina amfanin babban mutum ya zama yana wannan? Basirar kama sai ta toshe, azancin kama sai ya tafi. Ko da ka ci da yawan, to ka tashi ka yi abin da abincin zai zazzage. Wani bature ya samu kansa ƙasan musulmi lokacin azumi, ya ga an ci an ci an ci lokacin buɗe baki. Ba daɗe ba kawai sai ya ga an tashi an kama sallah. Sai ya ga an yi sallar da ta wuce yadda ya saba ganin ana yi. Banda isha'i da aka yi, sai ya ga an ƙara ana yi, ana ta yi, ana ta yi, ya ce to mutanen nan suna da wayo. Ashe in sun ci da yawa kuma sai su yi exercise, sai su motsa jiki. To ma'ana ko da ta kama cewa ka yi ci da yawan, to sai ka tashi sai ka, shi yasa ake cewa man ta'asha tamasha. Duk wanda ya ci abincin dare da daddare, to abin da ake so ya ɗan tattaka, ya ɗan tashi ko gidan shi ya maɗawafi, daga nan sai ya dawo ya. Amma kawai ka ci, daga nan ka baje, kai ta magagi kana maye, kana nasari, a babawan Allah, ba haka ake so. Wannan zai haifar maka da rashin lafiya kala-kala, wanda ya zama cewa irin rashin lafiyan nan zai iya kai ka ya baro, za ka iya rasa lafiyar ka baki ɗaya. Allah ta'ala ya sa mu zama masu ɗabbaƙawa. Kenan wannan yana daga cikin ɓanna wadda ba mu faɗi ba a jiya, cewa lallai yana daga cikin ɓanna wato yawaita ci fiye da yadda ya kamata a shari'a. So ake kar ka zama mai wuce gona da iri a wajen cin abinci. Idan ya zama cewa kana wuce gona da irin, to ka zama wanda ya zama cewa wato yana yin abin da yake ɓanna da Allah ya ce wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah shi Allah baya son maɓannata. Allah ta'ala kar ka samu zama maɓannata. Sannan mun ji faɗin Allah, qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi, ka ce wa mutane waye ya hana ado na Allah subhanahu wa ta'ala da ya fitar wa mutane a ban ƙasa. Allah shi yake fitar da duk wannan kyalkyal da kake gani. Wani abin da kake ga da duk ba a samai ba, da duk ba a san da shi ba, Allah ne bai yo shi ba a lokacin, domin Allah ta'ala shi yake halitta abin da ma kuke yi. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah shi yayi ku, shi yayi abin da kuke yi. To da Allah ya ga dama, da tun zamanin su Imamu Malik sai a riƙa hawan jirgi ana zuwa aikin haji. Amma da bai ga dama ba sai ba a yi ba lokacin. Da haka shi yayi shi yake yi. In ya ga dama sai ya kimsa fasahar a cikin yanzu Allah kaɗai ya sa abin da za a yi nan gaba. Wallahi in kana kallon kwakwalen yara da kake haihuwa yanzu, to abin da za a yi nan gaba baka san shi ba. Waye ‘ya'yan shi ba su fi shi ƙwaƙwalwa ba? Da wahala. To.
To wannan kwakwalan nasu Allah ya kimsa masu wasu abubuwa ne da za su iya yi nan gaba. Kuma dama Allah ya faɗa, yanzu duk abin da aka gani na technology ba a ga komai ba. Abin da aka gani na arziki ba a ga komai ba. In dan arziki ne kake gani, to sai dai wani ɗan tsuku a samu jarabawa, amma za ta ware. Wallahi za ta ware. Lambar arziki za ta buɗe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kiyama ba za ta tashi ba har sai an samu teku ruwan shi ya janye, ƙaton dutse zinari ne zalla ya fito sama. Kowa je ɗiba. Sai dai kuma iya ɗebowarka iya yadda za a biyo ka a yaƙe ka dan a ƙwace. To dama ana ƙara arziki, ana ƙara fitina, ana ƙara kuɗi, ana ƙara haɗuwa da jaraba. Ko ba haka ba ne? Saboda haka abubuwa da za su zo nan gaba ma baka san iyakarsu ba, balle ka riƙa kallon ƙwaƙwalen yara da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Waɗannan yara, Allah ya ji kan wani malami yake cewa ka ga yaro kamar ƙyanƙyasa inji. Ai, wai ƙarshen wayo ke ne ce ka ga yaro kamar ƙyanƙyasa inji. Sai ka ga yaro yana nema ya fi ka wayo. In ya dako ma wata tambayar, kai baka taɓa ma tunanin za a yi wannan tambayar ba. Saboda wayo. Yanzu duk wannan karatun da ake, waɗannan 'yan kwayama kwanyaman yanzu aka haddacewa sun fi wannan na'urar da ke ɗauka haddacewa. Suna nan suna riƙe, ko ba ku riƙe? Ka gani? Amma kai yanzu kila ka ma manta wani abin da aka faɗa jiya, saboda cefa ne. Ana fama da masara ta ja ka ja, wata ran kai nasara kanta, wata ran kuma Allah ya sauke. To saboda haka Allah ne ya fitar, yasa ya ce zinatallahi allati akhraja li ibadi wat tayyibati min rizq, abincin ma kayan ci na daɗi duk shi ya fitar. Qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al qiyamah. Allah ya ce ka gaya masu aina abin nan na abin nan ne, wato waɗannan kayan duniyan da adan da kayan ci na daɗi, to dukansu na masu imani ne tun a duniya, balle kuma ma a kiyama. Kazalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Haka muke kawo ayoyi daki daki, fulla fulla, amma masu ilimi kadai ke gane ayoyin. Shi yasa ya ce liqaumin ya'lamun, sai masu ilimi. Shi yasa ba karamar baiwa bace Allah ya sa kana da ilimi, saƙon da mahalicci yake yi kana ganewa. Babu babban matsala kama a ce wanda ya yi ka yana faɗi baka san me yake cewa ba. To shi yasa Allah ta'ala ya ce ayoyin haka muke ajiye su daki daki, amma ga mutanen da ke da ilimi. Allah ka sa mu zama masu ilimin gane littafinka. Sannan yana daga cikin abin da ya zama wajibi mu fahimta, dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta wa bayin Allah a duniya, ya yi masu ne don su samu ƙarfafuwa wajen ibadarsa. Domin dama ba abin da aka halicci bayi su yi a duniya sai ibada. Wa ma khalaqtul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ta'ala ya ce ba mu halicci aljan da mutum ba sai don su yi bauta, bautan nan kuma bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka matuƙar ana bauta Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ne aka yi primary assignment da Allah ya kawo ka kai. To dan ka samu kai wannan ibadar, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta maka dukkanin abubuwan da suke cikin duniya don a yi amfani da su. Allah ka samu zama masu amfani da abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta mana a duniya ba tare da ɓanna ba, ba tare da kuma haramta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ɗin bai haramta ba. Na'am.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
To tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haka yake aje ayoyi daki-daki, bayani alƙur'ani yake filla-filla. To kaga da Allah ya ce wa ya haramta kaza, ya haramta kaza, ai ba wanda ya haramta ko? To yanzu ga abin da shi ɗin shi Allah ya haramta, sai ya gaya maka, sai ka gane to me aka haramta. Kuma Abinda ake halastawa ya fi yawa akan abin da ake haramtawa. Wannan yana nuna sauƙi da rahama da tausayin Allah a gare mu. Shi yasa Allah subhanahu wataala Alƙur'ani yake faɗar abubuwan da aka haramta, saboda su ne waɗanda ma'ana ba su da yawa. Amma abin da aka halasta ai suke da yawa. Shi yasa a wani gurin in ka ji ya faɗa abubuwan da aka haramta, sai ya ce kuma wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, abin da ba wannan ba an halasta. Saboda me? Saboda haram ita ce kaɗan, ita ce za a lissafa maka a faɗi maka, amma ita halas ita ce tafi yawa, don haka ba sai an lissafa an faɗi maka ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Qul inna ma harrama rabbi alfawahisha, ka ce Ubangiji na ya haramta dukkan wasu abubuwa na alfasha. In an ce alfasha, maganganun batsa. In an ce alfasha, ana nufin maganganun iskanci. Duk abu da za a ce a sha mutum ya yi magana a ji kunya, ce kai haba babba da kai, haba kamar kai, kaga ana duke kai ana jin kunya, to ka ballo ta, ka yi batsa, ka yi gamtsi, ka yi abu wanda ya fi kama da iskanci. To duk abin da yake kama da iskanci Allah ya hana. Ma zahara minha wa ma batan, abin da yake a bayyana a fili da abin da yake ma a ɓoye, duk Allah ya hana. Ko a bayyana ko a ɓoye, Allah ya hana ka zama ɗan iska. Kar ka kuskura ka zama ɗan iska. Kar ka kuskura ka zama mai yin iskanci, mai yin batsa, mai yin gamtsi. Allah subhanahu wa ta'ala baya son haka. Sannan kuma Allah ya haramta al'ithm, ayyukan zunubi. Wal baghi, Allah ya hana zalunci bi ghairi al-haqq, zaluntar wani wanda bai taɓa haƙƙin wani ba. Amma wanda ya taɓo haƙƙin wani, to fa man i'tada alaikum fa'tadu.
فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Shikenan, duk wanda ya maku, to a iya masa daidai da irin abin da ya maku. Ma'ana akwai mayar da martani ga wanda yake taɓa haƙƙin jama'a, akwai mayar da martani ga wanda ya jawo wa kansa. Tsuntsun da ya jawo ruwa, shi me shi ruwan ke duka. Wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana. Sannan kuma Allah ta'ala ya hana ku haɗa shi da wani wajen bauta abin da ba ku da hujja. Bai saukar da wata hujja da ta ba da damar a yi masa shirka ba. Allah bai saukar da wani abu da ya ba da damar za a bauta masa a haɗa shi da wani ba. Ba wani da yake haɗa Allah da wani ya zama yana da hujja, wallahi duk ba su da ita. Dukkan mutsan da zaka ga mushrikai na yi, ‘yan kaza na yi, ‘yan kaza na yi, wallahi ba su da hujja. Jahili ne yake tsammanin suna da hujja saboda suna buɗe baki suna magana, yana ɗauka karatu ne, yana ɗauka suna da ilimi. Sai su yi magana zai ce to su ma dai malamai ne, ai su ma dai kaga karatu suke faɗa, wa ya gaya ma karatu ne? Amma inda matsalar take, shi jahili wa ya san karatu ne? Da Allah jahili ya san karatu? Jahili ya san malam? Ba ku bani amsa ba. Bai sani ba. Yanzu nan cikin jan ayan nan da ake, in alaran ya haɗa larabci ya ja, wani nan cewa zai sadaka Allahul azim. Ko ba haka ba? Zai yi tsammanin cewa aya ce cikin wata sura madaniyatun wahiya. To amma wanda ya san karatu, to shi yake gane masu karatu. To shi yasa sai kaga wani yana tsammanin wani ɗan bid'a yana manganu, sai ya ɗauka wai karatu yake kawowa. Alhali ba karatu ba ne, soki burutsu ne. Sai ya ce ai ma ha hadisi ya ja, to hadisin ingantacce ne? Ai shi ma tafsiri yake, to daidai ake fassarawa? Ka fa san akwai masu fassara wa tara kuka ka'ima, sai kaga itacen kukoki a tsaitsaye. Saboda tara kuka yayi kama da Hausa shi. Akwai mai fassara idan sama'un shaqqat, wai an je Maka wani ya sawo jallabiya, shikenan sa matse shi. Ka san haka ƴan Larabawan nan, ƴan yadda suke ƴan cute, ƴan marasa kauri, sai kaga jallabiya ga ta doguwa sosai, amma kuma ga ta matsatsa. Wai sai ya je sau ya zo ya gwada ta shaƙe nan can kuma ta yi ƙasa. Ya samu alaran mazo larabce mun su, ina so in maida. Wai da ya je alaran mai rasa me zai ce, ce izas sama'u shaqqat, wai sama ta shaƙi. Shi sama'u a wajen shi sama kenan, shaqqat ta shaƙi.
Wa idhal ardu muddat, muddat sai nunawa yake ƙasa haka, muddat ta yi tsawo. To kaga ban kaura kenan da hayaniya, ban kaura ke. To kaga a wajen shi wannan jahilin da ya tattago shi dan ya je ya fidda shi kunya, shi a wajensa ai ya larabce su, ko ba haka ba? To amma ba haka ba ne, ba haka ba ne jama'a. Saboda haka duk wanda yake haɗa Allah da wani, wallahi bai da hujja, wallahi bai da dalili. Kwashe-kwashe ne da kame-kame, surutu ne kawai zai yi na cewa yana da hujja, amma wallahi baya da ita. Shi yasa ya ce malam yunazzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Sannan kuma Allah ya hana ku riƙa faɗar abin da ba ku sani ba game da Allah ko addinin Allah. Domin in kai magana game da addinin Allah, jama'a, kai magana game da Allah, ka ce haka Allah yake nufi da wannan. Shi yasa malamai suna kan haɗari. Shi yasa abin nan Ibn Qayyim al-Jawziyya yayi littafi, sunan littafin I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin. Littafin nan ya kai wajen shafi 1500, bolom 3. Yayi sunan littafin sanar da masu sayinin a madadin Allah. Littafin na malamai ne, malamai da ke sayinin a madadin Allah su yake sanarwa cewa a madadin Allah fa kuke sa hannu, sayinin kuke kuna wakilta Allah. Shi yasa a hirɗinka ya zama kana faɗar abin da baka sani ba game da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Shi ma yana cikin abin da Allah ya haramta. Kaga abubuwan nan da Allah ta'ala ya haramta dukkan su, wato kusan an faɗe su ne jumlatan. Kaga fawahish da aka ce ayyukan alfasha suna da yawa, tun daga uwa uban zina, zagi, ko ba haka ba, maganganun batsa kila ma a gaban mata, da sauran abubuwa ire-iren waɗannan, rashin kunya, raye-raye, ko da na 'yan fina-finai ne gaban mutane, kaga duk ya shiga. Saboda haka ayar ta faɗi kalmomin da suka haɗa abubuwa da yawa. Sannan al'ithm, zunubi. In aka ce zunubi, ka san iyakashi? Kaba'irai kaɗai guda nawa ne? Ka je ka duba littafin kaba'ira guda nawa ya tattara, guda 70 ɗin nan dukansu zunubi, duk zunubi. Kaga shi ma yana da yawa. Idan ka zo albaghi, zalunci, nau'in zalunci kala-kala ne. Akwai danna haƙƙin wani, sawa'un marayu ne ko da sauransu. Akwai hana iyali nafaka, ciyarwa, haƙƙinsu da Allah ya ɗora a kanka. Ko ba akwai tauye kayan al'umma musamman na gwamnati. Akwai zaluntar na sama da kai da ya baka wata amana, ma'ana kai yaro ne a shago ko makamanca, duk wannan nau'i ne na me? Na zalunci. Sannan idan muka je shi ma shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma aktharuha wa afdha'uha, me ya kai ta yawa, ya fita muni? Shirka, nau'ukan shirka da yawa, haɗa Allah da wani a cikin sunayen Allah da siffofinsa, a wajen bauta masa da sauransu, a wajen yadda da cewa shi ke halitta, shi ke juya duniya yadda ya ga dama. Da ka kawo wani shi ma ka ce yana yin wannan, shi kenan ka yi shirka. Da haka shirka ita ma kala-kala ce. Wa an tushriku billah, wato kalmar duk abin da ta faɗa abu ne wanda in kai fashin baki to zaka samu abubuwa da yawa a ƙarƙashinsa, da yawa, kuma a kowane zamani. Ba wai ana nufin shirka an yi ta an gama a da ba. Idan an yi ta an gama a da, yanzu alƙur'ani ya gama aiki kenan. Shi yasa waɗanda suke ga kamar an yi shirka an gama, in suka zo suka ce mushrikai, zai ce masu bautar dodo. Ba haka suke cewa ba? To kai ka taɓa ganin dodo? Na? Da Allah ka nuna min shi. Ka taɓa ganin dodo? To shi mai wannan fasara shi ne dodo. Kawai ya zo zai ce masu bautar dodo wasu ne mushrikai, dan ya san cewa shi akwai abin da yake yi ana cewa shirka ta haushi. Saboda haka bai so a yi ta maganar shirka. Shi yasa duk wanda ka ji bai so a yi maganar aƙida, bai so a hana mutane shirka, to aƙida ce bai da. Saboda haka in bai da ita sai ta jin tsoro. Da haka an zo ana magana an ce ku daina kiran shehi wane in za ku faɗi, ku daina zuwa kabarin shehi wane kuna zagaye, ku daina takakkiya kuna zuwa wata ƙasa ta babbaku da sunan ibada, har ma ku ce wai wannan abun wai kamar zuwa haji yake. Ba haka suke yi ba. In ka tashi ka tafi Senegal kamar zuwa haji ne, kai wai wannan ibadan ma ta fita zuwa haji a wajensu. Dan zuwa haji in za ka haji kana sallah kan hanya ko baka yi? In ka je can kana sallah ko baka yi?
Saboda tsaba aƙidan Malam Bahaushe sai ya ce buƙatan maje haji sallah. Kaga kenan ba a barin sallah a hajin. Amma shi zuwa Senegal ba a sallah kan hanya, an ɗauke ma in ka ga dama ka kai. Ni na yi magana da wanda ya je kuma bai sallah ba. Sai daga baya gane bala'in da yake ciki, ya gane matsalar da yake ciki, ya taro match har ya zama wai bai sallah ba saboda zai je kabarin Inyasi, zai je Senegal. Kawai ya kai ziyara ga wani tudu da aka ce shine kabarin wani wanda wai tattaɓa kunnan tattaɓa kunnan annabi ne wai. Ai a wai ba wai ba ne? A to da Allah annabi baki ne? Ai wannan kadai ya isa wai. Tunda kai ka san annabi ba baki ba ne. Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in ka karanta siffofinsa kakaf babu sahabin da ya ce baki ne. To sai aka ce ga wani katon jika da yake da shi baki wuluk. Kaga akwai question mark babba ma. To duk irin waɗannan abubuwan an ce shirka ne, wasu suna ga su ba su yadda ba. To shine sai a zo duk inda aka faɗi shirka alƙur'ani za su fassara sai su ce gunki, bautar gunki ko bautar dodo. Dodon da ba wanda ya taɓa gani. Ka gaya min ka ga dodo. Ba gara ce aljani ba shi ake gani rubuce alƙur'ani. Min aljannati wan nasi, wannan mun gani. Innahu yarakum huwa qabilu min haythu la tarawnahum. Allah ya gaya mana akwai shi, bai ganin mu, ba mu ganin shi ne, shi ke ganin mu. Ku ke ganin mu ba mu ke ganin ku ba. Kila ma suna nan yanzu ana ta karatu. Dan jaya kafa kaka halbe wani. Ko ba haka ba? To masu shirka Allah ya sa su bari. Allah ya sa mu ma kada mu zama waɗanda suke shirka suke haɗa Allah da wani. Daka wajibi ne in kana neman tsira ka nisanci shirka. Sannan kuma shi ma faɗan abin da baka sani ba game da Allah shi ma abubuwa ne waɗanda suke suna da yawa. Daga ciki akwai bokanci, masu hango wani abu, ai kaza zai same ka, kaza zai same ka. Ka faɗi wani abu da baka sani ba, ƙarya kake. Saboda in aljani ya zo ya gaya maka, aljannu maƙaryata ne. Yulquna sam'a wa aktharuhum kadhibun. Suna jefa abin da suka jiyo suka sato ji daga sama, amma mafi yawancin aljanu maƙaryata ne. In ji Alƙur'ani. Yawancin aljani maƙaryaci ne. Kun ji ƴan ruƙuya sai ai taka tsantsan. Yawancin su maƙaryata ne. Ai wallahi su suka faɗa ma, ai sun ce kaza kaza ma, ai sun ce wane ne ya masa ture, ai sun ce kaza. Kawai yuqi a bainakumul adawata wal baghdha'a. Saboda su sanya kiyayya a tsakaninku da kaza da kaza. Ka bari sai abin da aka samu tabbaci a kansa sannan a yi hukunci da shi. Amma in dai su ne, to babu ko shakka maƙaryata ne. Shi yasa wannan aya malamai suke cewa Allah ta'ala ya bayyana asalin abubuwan da aka haramta a cikinsu, a cikin wannan ayar. Wannan aya ta qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Har ma Malam Ibn Taymiyyah ya ce duk abubuwan da aka haramta a ayoyin nan dukkan shari'o'in annabawa sun yi ittifaki akan haka. Waɗannan abubuwa tabbatar da duk abin da kaji ayan nan ta faɗa haram ne, to duk annabawa sun yarda da haka, in ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Don haka lallai mu kiyaye abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, kuma mu riƙa tsawatar wa junanmu game da abubuwan da Allah ya haramta. Shi yasa yana daga cikin abin da zai taimake ka wajen aiki da wannan ayar, kai ma je ka kwatsa wani, ka nuna masa kaza da yake yi Allah ya haramta, kuma yana cikin abin da wannan ayar ta haramta. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Na, mu je gaba.
ولكل أمة أجل. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Na'am. Allah maɗaukaki ya ce wa likulli ummatin ajal. Kowace al'umma tana da lokacinta, in lokacinta ya ƙare shi kenan ba yadda ta iya, dole ta tafi.
In ma bata tafi ba, karsashinta da kuma haskawarta za ta ƙare. Wali kulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'a. Kowace al'umma idan ajalinsu ya zo, ba a ɗaga masu ƙafa ko na awa ɗaya, wala yastaqdimun, kuma ba za a halaka su kafin awa ɗaya ba. Kafin awa ɗaya in ya rage da lokacin tafiyar ku, to ba zai yiwu ba ya zama ba ku tafi ba. Malamai suka ce yana daga cikin abin da ake kallo a cikin wannan ayar cewa wato yanayin da al'umma suke halaka kamar yanayin da ɗaiɗaikun mutane suke halaka ne. Duk da cewa al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya mana gamdakatar, ya karɓa wa manzo Allah cewa ba zai halaka mu ba bisana da irin yadda ya halaka al'ummomin da suka gabata. To amma duk da haka wani lokacin in mutuwa ta juyo sai ka ce kai sai ka ce sai ta girba kowa. Haka ne ko ba haka ba ne? Wani lokacin sai ka ga mutuwa kamar yayi ake. Wani ya kwanta asibiti, yana kwance ya ga ta biyo layi, gado wajen 10, kullum ana ɗauki ɗaiɗai, an ɗauki 4 ya ce wallahi shi a sallamai ya warke. Likita ya ce da saura baka warke ba, ina ai da rarrahe ya baro gadon ya sauka. Kuma kun sauni iko Allah, da ya sauka ya gudu ya tafi, da mutuwar ta zo sai ta tsallake gadon shi sai ta ɗauki na gaban shi. Wai ya ce da yana nan. Wai yana jin da yana da ba ya tsallake ba. Kaga wannan kuskure ne, sai ƙoƙari ya gyara, domin ai inda mutuwar ta zo, walan yu'akhkhira Allahu
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها.
Na'am.
والله خبير بما تعملون.
Allah ta'ala ce Allah baya jinkirta wa kowace rai in ajalinta ya zo. Kuma duk abin da kuke yi Allah ƙwararre ne game da saninsa. Komai da kake yi ya sani, har wannan mai gudu ya bar gadon asibiti saboda mutuwa ta biyo layi, Allah ya sani. Kyale shi ya gani suwaye abin zai zama masa abin dariya ba izina, suwaye kuma waɗanda za su ɗauki izina. Shi kuma wani kuskure zai yi, wane ne kuma zai zama ba kuskure ba. Amma babu wani da ake ɗagawa ƙafa idan lokacinsa ya yi. Amma kamar yadda muka faɗa, malamai suka ce Allah ta'ala yakan yi wata irin ɗiba ga al'umma idan yana so ya rage mutane da yawa, kamar wani generation zai tafi a taho da wani, to sai ya kawo wani abu mai kama da annoba ko makamancin haka, sai a ɗebi mutane da yawa. Yanzu ku duba corona, ta ɗibi mutane ko bata ɗiba ba? Na? Ta ɗiba da yawa. Wani lokacin amai da gudawa ya tsinke, kai kowane gida sai an san masu, ko ina sai kaga an ɗiba. To Allah ne, in Allah ya ga dama kuma ɗab kamar an yi ruwa an ɗauki. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala in ya ga dama yana so wasu su wuce, sai ka ji wani generation, sai ka ji kusan duk lokaci ɗaya suka rasu. Sai ka gansu kusan duk lokaci ɗaya, sai ka ji ana ai da wane da wane da wane da duk shekara ɗaya suka rasu. Ko ka ji an tafi daga wannan shekara sai wannan shekara 3 a jere duk sun tafi. Yanzu manyan malaman duniya da Malam Bin Usaimin da Malam Ibn Baz da Malam Albani kusan duk shekara ɗaya ɗaya tsakani suka tafi. To haka in ka tafi wurare da dama sai ga irin waɗannan abubuwan. To wannan yana daga cikin wato halaka al'umma. Balle a samu cikin wayanda aka ɗauka a cikinsu akwai malamai. Domin ɗaukan malami ɗaukan al'umma ne. Domin malami idan ya zama cewa an ɗauke shi da yawa wasu kamar an bar su cikin duhu ne. Musamman a ce malamin nan ya manyanta, malamin nan ya zama dattijo, mutane da dama sun jaraba shi sun gane dan Allah yake, sun jaraba shi sun gane iliminsa na Allah ne, suna ɗauka ilimin ga su har iyalinsu har 'ya'yansu. Lokaci ɗaya in Allah ya ɗauke shi, to sai kaga cewa kamar a 'yan tsaki ne an ɗauke uwar, yanzu sun zama a cikin wani yanayi da suka rasa ina za su sanya kansu. Saboda haka irin haka da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi kamar halaka al'umma ne, kamar halaka al'umma ne da kuma zuwan wani yanayi na wata al'umma wadda zai zama cewa Allah ta'ala ya ba da izina wadda mutane za su faɗaka da ita matuƙar suna so su gama lafiya da duniya. Da haka kowace al'umma tana da ajali. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Inda za mu ƙara gane wasu generation da wasu al'umma da suke tafiya kamar an halaka su ne, mu gane irin yadda generation da yawa in suka tafi, to kayan rayuwa ma irin nasu tafiya suke yi. Hatta mutanen ma waɗanda za a yo bayan sun tafi sai ya zama mutane ne wanda ba irinsu ba. Ban sani ba ko an fahimta. Na? Yanzu mutanen da, yanzu wani su baba da nake gani na, to da yawansu za ka ga sun girmi idanunsu. Allah sa an gane. Irin su shugaba ga yanan sun girmi idansu. Ko kun gane? Ba ku gane ba? Wataƙila shugaba da aka haife shi sai da ya sati bai buɗe ido ba, sai daga baya idan ya buɗe. Amma mu fa yanzu, duba jaririn da aka haifan ma kafin azumi, ran da aka haife shi baka ga ƙwayar idon shi ba. Na? Kaga shi dan wannan zamanin hannun ma a da in aka haifi jariri sai ya daɗe hannun nan bai buɗewa. Amma yanzu fa wuki-wuki, wani ma kamar da hannun buɗe ma ya hito. To in aka wata al'ummar ta tafi sai ka ga wato wadda ke zuwan, wato akwai canje-canje da Allah subhanahu wa ta'ala yake kawowa a cikinsu. Haka abubuwan aikin da ake yi a da sai ya zama in Allah ya kawo wata al'umma, to yanzu abubuwan da take aiki da su ba irin na da ba ne. Yanzu wanda ya shekara 50 da rasuwa, 30 ma ko 40, yana zuwa sai ka miƙa mai wannan, me zai yi da ita? Aka maido shi. Kawai sai ka miƙa mai wannan, me zai ce? Bai sani ba, bai san ko meye ba. Kai wani fa yanzu da ya shekara 50 da rasuwa, da za ka maido shi nan Yola, ka aje shi wani gurin, to fargaba da rasa me ake yi, ina aka zo, shi zai kashe shi. Ba zai iya zama ba, mutuwa zai yi. Saboda generation ɗin ba nashi ba ne, rayuwar ba irin tashi ba ce. Saboda haka kowace al'umma tana da ajali. Baka zamaninka kai na wani, sai dai kai naka zamanin, amma na wasu kuma sai ka bar masu nasu. Allah ya mana gamdakatar. Na'am.
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ga wani kira nan da Allah ya ƙara yi zuwa ga ‘yan Adam gaba ɗaya, ya ce, Ya bani Adama, ya ku ‘yan Adam, imma ya atiyannakum rusulun minkum, kun ga duk manzannin da suka zo maku, minkum, manzannin nan ‘yan aiken nan irinku ne fa, Allah yana maimaita irinku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma Allah ya faɗi cewa ya aiko shi ne irin mutanensa. Me yasa Allah yake aiko manzanni irin mutane? Saboda a iya karɓar saƙo, saboda a samu natsuwa da waɗannan annabawan. Amma kafirai don rashin kunya da suka zo cewa suke, me ya hana aiko mala'ika?
وما منع
Wa qalu laula unzila alaihi.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Yawwa. Suka ce wai me ya hana in so ake mu yarda da annabin nan, a aiko mala'ika mana tare da shi, muna gani gashi nan shi da shi sun zo mana wa'azi. Sai Allah ya ce, ah, walau anzalna malakan, Yo, ai inda mala'ika muka saukar ya masu wa'azi, me zai faru? Ai da aikin gama ya gama, mutuwa za a yi. Kai yanzu mala'ika Jibrilu ya zo ma wa'azi. Manzon Allah fa ranar da ya ga mala'ika Jibrilu ya gan shi a halittarsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya faru? Na? Sai da ya ɗauka cewa ko aljani ne ya shafe shi. Bai iya ɗauka ba, bai iya jurewa ba, sai da ya rashin lafiya. To ina ce ga aiko mala'ika Jibrilu a ce shi ke tafsirin nan? Yaya? Za ka iya ji? Sai ka zo kana haɗa zufika ya ce, wannan me za a yi da ita? Ba a buƙata, ai na Numan maji za su daga nan. Ina ruwanka da sifika? Kaga kai idan ya zo ya ba karatu da ya ce na Numan ba za su ji lokaci guda, to kai kuma dodon kunnen ka ya zai yi? Rudewa za su kai. To shi yasa Allah yake cewa annabawan nan da muka aiko maku minku, daga cikin ku suke, irin ku ne, ba wata halitta bace daban. To saboda haka in sun zo ya qusuna alaikum ayati, suna karanta maku ayoyina, to ku sani fa manittaqa wa aslaha, duk wanda ya ji tsoron Allah ya gyara lamarinsa sakamakon saƙo da aka faɗa masa, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To irin waɗanda suka ji saƙon nan suka yi aiki da su, wallahi kar su damu, kar su damu, ba su da wani tsoron abin da zai je ya zo nan gaba, ba kuma su da takaicin cewa bayan su ba ta yi kyau ba, in dai sun ji tsoron Allah sun gyara al'amuransu. Jama'a, makwara abin da ake so da kai kenan game da jin wa'azi, ka zama mai gyara, ka zama mai inganta rayuwarka, ka zama mai ci gaba a rayuwarka, ka zama mai samun rayuwarka tana ta gaba tana fin ta baya saboda kana jin wa'azi. Shi ne Allah ya ce duk ‘yan saƙonmu da suka zo maku, suka karanta maku ayoyinmu, to ku sani a cikinku masu jin wa'azin, duk wanda ya ji tsoron Allah ya gyara lamarinsa, to wallahi ba nan gaba bai da tsoro game da abin da zai faru, baya kuma bai da wani takaicin da na sanin abin da ya gabatar a baya. Amma wanda ya ƙi jin wa'azi fa, wa man arada an zikiri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Wanda ya kau da kai ya bijire daga abin nan da ake faɗa na ambatona, to shi kuma yana da rayuwa wadda take mai kunci da takura, ba shi ba zaman lafiya, saboda me? Ya kau da kai daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka zo aka gaya masa. Fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma ranar alkiyama zai tashi yana makaho, baya ganin inda aka sa gaba, baya ganin inda aka nufa. To lahira ka tashi ma da idan ya ka ƙare, balle kuma ka tashi makahu. Allah ya kiyaye mu da tashi makafi. Me ke kawo haka? Kangarewa jin wa'azi, ƙin jin wa'azi da ƙin amfani da wa'azi da ake faɗa. To kuma da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan ‘yan saƙona sun zo maku suka karanta maku ayoyina, wanda ya ji tsoron Allah ya gyara, to wannan shine bai da tsoro, bai da fargaba. To ‘yan saƙona ɗin nan rusulun minkum, malamai suka ce ya fi haɗa da malamai, ba fa sai manzanni waɗanda ake kawo wa wahayi, mala'ika ke ɗauko wahayi daga Allah ya kawo masa ba, ba sai su ba. Malamai ma rusulullahi ne, ‘yan aiken Allah ne, Allah ne ya sa su su nanata saƙonnin manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ya sa al'ulama'u me warathatul anbiya, malamai magada annabawa. Wannan gadan da suka yi ayoyin suke karantawa, saƙon Allah suke faɗa, isar da saƙon da manzanni suka kawo suke yi. To in ka ji kai amfani, wallahi kai za ta kyautumawa. Idan ko baka yi amfani ba, in duk duniyar nan kowa ya shiga aljanna kai baka shiga ba, aljanna bata tsinana maka komai ba. Amma in kowa ya shiga wuta kai baka shiga ba, wallahi kai kai wa yau, kuma kai ne karatun ya tsinana ma wani abu. Ka yi ƙoƙari in son samu malamin da ke maka wa'azi ma ka riga shi shiga aljanna. Amma ni dai fata na in riga ku. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Wallazina.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi kishiyar waɗanda suke masu jin wa'azi da aiki da shi, ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, su kuma waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wastakbaru anha, suka yi girman kai game da ayoyinmu, ula'ika ashabun nari, waɗannan su ne abokan zama wuta da su da abokansu ɗin na wutan. Hum fiha khalidun, kuma in sun shiga dawwama za su yi. Ba ana nufin duk wanda ya shiga wuta sai ya dawwama ba. A'a, akwai musulmi da zai shiga ya fursuna ya fito. Amma su dai masu wannan siffar, kun ga ƙaryata aya Allah. Kafirci ne ko ba kafirci ba? Kafirci ne. Girman kai ga ayar Allah musulunci ne ko kafirci? To shi yasa suka zama ‘yan wutan da ba su fita. Duk inda ka je Alƙur'ani, Allah ya kawo wasu ya ce ‘yan wuta, kuma sai ya ce nan za a dawwama. Khalidina fiha abada, hum fiha khaliduna, nan za su zauna. To za ka ga ya kawo wani aiki ne da suka yi wanda wannan aikin ya fidda su daga musulunci. Amma si musulmi, man kana fi qalbihi mithqala habbatin min imanin, to ba zai dawwama a wuta ba. Duk wanda yake da ko daidai ƙwayar zarra na imani, to ko ya shiga wuta fursuna yayi zai fita. Ta wane ne yake cewa ko ya ci wuta wannan ceto ne, wannan horo ne kai, a fidda shi ya tai aljanna. To wannan karatu haka yake, wani mawaƙi yake faɗa, wai musulmi ko ya ji shi a wuta ko ya ci wuta a lahira, to wannan horo ne aka masa, ƙarshe za a fidda shi ya tai aljanna. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mana ƙarshen zuwa aljanna, wanda za a fitar da shi daga wuta, wanda zai fito ne ta magudanar wuta zai fito. In ya zo sai ya daɗe sannan ya tsoro. In an ce ya je aljanna, in ya je zai ga ta cika ma ba masa tsinke. Amma daga baya Allah zai halitta masa aljanna wadda ta kai linkin duniya sau 10. To wannan shine ƙarshen ɗan fursuna musulmi a wuta wanda ya fita ya tafi aljanna. Ni dai ko biye biye ban so in yi. Kai kana so ka biya ta wutan? To ka kiyaye kanka, ka bi wa'azi, ka bi karatu, ka yi aiki da shi, to sai ya zama cewa ko fursunan baka yi ba. Allah ya tsare mu. Faman azlamu.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته. أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب.
Na'am.
حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba. Duk duniya ba wanda ya fi ƙarya kamar mai ƙirƙira magana ya jingina wa Allah. In kana neman irin shi, nemi wanda za a zo ana magana karatu zai ce, to ni dai ko da dai ba malami ba ne, to amma a sha magana ta lalace, kai ba malami ba ne, to kai shiru. Ai mun ji malamai na faɗa ne, to ka bari a ƙara jin wajensu. Ba wanda ya fi zalunci a duk duniya kamar mai ƙirƙiran ƙarya ya faɗa game da Allah, ko kuma ya ƙaryata ayoyin Allah. Ula'ika yanaluhum nasibuhum min alkitab. Waɗannan masu irin wannan abubuwan, to kasansu ne yake samun su na abin da aka rubuta na azaba wanda sai ta same su. Duk wanda kaga yana faɗar game da addinin Allah, shi bai sani ba ya zo ya faɗa, to azaba ce yake da rabon sha, wadda an riga an rubuta sai ya haɗu da wannan azabar. Hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum, har sai ‘yan aikenmu mala'iku sun zo su karɓi rayukansu, za su ce aina ma kuntum tad'una min dunillah, a ce to ina waɗannan da kuke kira kuna barin Allah?
Ma'ana masu irin wannan abin zaka ga mushrikai ne, su suke rena Allah suna masa ƙarya. Qalu, sai su ce dallu anna, ai ba mu gansu ba, ai sun bace. Waye zai zo mutuwa Inyasi ya zo ya taimake shi? Waɗannan waye zai za a yi ma haka? Bacewa zai yi, ba zai gan shi ba. Wa shahidu ala anfusihim, su da kansu za su yi wa kansu shaida cewa to abu fa ya ɓace, waɗannan fa da muke tsammanin za su taimake mu fa sun ɓace, su da kansu za su yi shaida. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, sun ma kansu shaida cewa lalle su ɗin kafirai ne. Allah ka raba mu da zama kafirai, kai ko zama tare da kafirai ma Allah ta'ala ka kiyaye mu, Allah kai mana gamdakatar, Allah ka iya mana. Za mu dakata a nan insha Allah ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya biya mana bukatu na alkhairi, kuma Allah ya kai mu gobe insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya bi iznillah. Ina ga har yanzu dai ba a fara tambayoyi ba, ban sani ba, ba a fara ganewa ba ne ko ganewa ce ta yawa. Allah dai ya samu dace. Tambaya dai rubutowa ake, ni almajiri ne, idan an rubuto sai in tafi in yi nazari, in na ji na iya amsa in zo in amsa, in ban iya ba in ce to a rubuta ta wajen tafsirin shugaba, kila shi ya san amsa. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana gam da katar. Na sai addu'a alramma.
صلوا على النبي.